Assalamu alaikum, akramakallahu, za mu so mu ji daga bakinka menene makasudin wannan taro na gayyatar jaruman Kannywood da aka yi da 'yan fim gaba ɗaya.
To alhamdulillah, kamar yadda aka shina, hukumar Hisba ta ɗauko wani shiri mai suna Operation Kauda Baɗala. Ƙarƙashin wannan mun ɗauki matakai iri-iri kamar yadda doka ta bamu. Daga ciki akwai kiran mutane, a yi musu nasiha, a ba su shawarwari, a nuna musu abubuwa da suke faruwa a ma'aikatarsu wanda ya saɓawa dokokin da hukumar jihar Kano ta kafa na musulunci da na tarbiyya da na ɗa'a da na koyar da ladabi da na kiyaye harshe da kuma abubuwan da za su ƙara tabbatar da zaman lafiya. To a lokacin da aka yi magana da jarumai, sai jarumai suka ce ai su wato directors su suke ba su role su fito ko a mahaukaci ko a karuwa ko a mai faɗa, duk kalmomin da suke faɗa da ayyukan da suke aikatawa duk daraktoci ne suke ba da umarnin a haka. So muna son a gyara abin, sai dai mai magana da su daraktocin. Dokar fim, tantance shi, ingancinsa, wannan ya shafi hukumar tace fina-finai. Amma kula da ɗabi'u da halaye da kyautata lafazi da yin abubuwa da ba su saɓa wa dokokinmu na musulunci da dokokinmu na al'adunmu na musulmi, Hausawa, 'yan arewa, waɗanda muke da addini, muke da al'ada, muke da iyaye, muke da 'ya'ya. In an yi fim kana so ya kamata gani, ɗanka ya gani, kai ma ka gani. So amma wasu abubuwan da ake nunawa na wasu halaye da wasu ɗabi'u ya ci karo da addininmu, ya ci karo da al'adarmu, ya ci karo da zamantakewarmu. Kuma aka ci gaba da tafiya a haka, to za a je a haifar da ɗa mara ido. Wannan yasa hukumar Hisba ta ga cewa ya kamata ta gayyaci ɓangarori daban-daban na al'umma waɗanda suke ta'amuli da lafazi ko da shiga ko da kalmomi ko da wasu ɗabi'u da muke ganin sun ci karo da addininmu da al'adarmu da zamantakewarmu, mu yi musu nasiha, mu faɗakar da su. Sannan yara suna ta kwararowa daga garuruwa daban-daban da nufin su zo a shigar da su harkar fim. In ka je Zoo Road za ka gani gashi nan dandazo ne. To kafin mu kai ga yin operation a wancan lokaci sun ba mu haɗin kai. Idan yara sun kwararo daga ƙasashe, daga jihohi, sun zo da nufin a shigar da su fim, sukan kawo mana su, mu kira iyayensu mu mai da su. To yanzu wannan abin ya yi sanyi, ba a yi. Saboda haka sai muke ga muka kirawo su, watakila wannan zai ba mu dama na su ba mu haɗin kai a dinga mai da waɗannan yara zuwa ga iyayensu ana musu nasihohi. Sannan abu na biyu, kamar yadda na gaya maka, akwai wasu lafazi da wasu shiga da wasu al'adu da suke fitowa a cikin fina-finai waɗanda da ba a yin su. So waɗannan kuma sun saɓawa ƙa'ido da wasu lafuzza da ake da suka shafi addini ma. A wasu lokuta wani ya fito a liman ko kuma a yi wasa da ayar Ƙur'ani ko hadisi, ko wani ya fito a liman kuma sai ka ji kalmomin da yake faɗa ba irin na liman ba, ko kuma a nuna wani ya yi shiga ta addini kuma ya yi abin baɗala, ko sa sunayen wasu manyan mutane kuma a sa wa mutum suna na babban mutum. Kamar yadda akwai wani shiri da aka yi a wani guri da aka sa wani Mahmud. Ni na kira su ne musu magana ce Mahmud sunan manzo Allah ne. Bai kamata ku fito da mutum ja'iri yana rashin mutunci kuma a sa masa suna irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. So ya kamata ku nemi wani suna daban amma ba sunan Mahmud ba. To irin waɗannan abubuwa muke so mu yi musu nasihohi, mu ba su shawarwari, mu kuma tattauna da su akan yadda za su ba mu haɗin kai a gyara waɗannan abubuwa. Su kenan.
To akramakallahu, wasu daga cikin jaruman wannan masana'anta da shugabanni suna ganin kamar an yi musu gayyata da ba a bi ƙa'idojin gayyata na official ba, ma'ana ba a tura musu da takardar gayyata na cewar suna so su zo ba, har sukan fito a wasu social media haka da sauransu suna ikirarin cewar su wannan kiran ba za su zo shi ba domin ba a bi tsarin yadda ya kamata a gayyata ba. Ya abin yake?
Ina jin dai kuskure aka samu na gap communication tsakaninsu da Abba Almustapha mai kula da harkar tace fina-finai. Ni na kira shi da kaina a waya. Na ce masa tunda mu bamu san ƙungiyoyinsu da kashe-kashensu da waye da waye ba. Na kira shi a waya na ce muna so mu gayyaci 'yan fim. Wanda haka ake dunkule su a faɗa. Daraktoci ne, masu ba da umarni ne, masu acting ne, duk mu san ƙungiyoyinsu daban-daban haka suke ba. Sai ya ce masa me shawara, sai ya ce mun a rubuto takarda zuwa gare shi, zuwa gare su ta kansa, shi kuma zai haɗa da takardarsa da tasa ya tura musu. To kaga mun yi abin da ya kamata, mun rubuta takarda ta gayyatar 'yan Kannywood zuwa ga shugaban hukumar tace fina-finai, shi ya san su ƙungiyoyinsu kuma ya gaya mana yadda ake yi, muka tura masa takarda. So kaga watakila a lokacin da wasu kai magana kafin su je su tarar da takardar ta je ofishinsu ne. Sannan daga nan hukumar Hisba ma daga baya da muka je wasu ƙungiyoyi guda biyar, su ma mun rubuta takarda, kowanne mun aika masa. Suna ga kamar sun yi Sun kafin su bincika ne suka faɗi waɗannan maganganu. Su kuma wannan sanarwa amfaninta shine jama'a su san wannan satin da wa za a zauna. Tunda operation ne muke yin sa hawa-hawa. Wani kamar yadda muka faɗa, matakanmu na operation guda biyar ne. Na farko, mu samu complain daga jama'a cewa ana yin kaza bai dace ba, ko a wani guri, ko a wani zamani, ko a wani guri. Na biyu, mu tura 'yan surveillance su je su yi mana bincike, su ɗauko mana hotuna, su yi mana bidiyo, su tabbatar da abin nan da jama'a suka faɗa ana yi ɗin. Na uku, sai mu nemi wato search warrant daga kotu. Alkali ya ba mu dama a takarda a rubuce cewa za mu iya zuwa mu yi bincike mu tabbatar. Sannan na huɗu, sai mu sanar da DPO da ke area cewa za mu zo mu yi operation a lokaci kaza. Na biyar, idan mun yi operation ɗin nan, sai mun auna shi ma operation ɗin. Wani operation za mu shirya shi mu fasa saboda yanayin da muka ga zai bayu. In mun ga operation zai yi, muka operation, muka zo muna tantance mutanen nan, wane ne yake da laifi, waye ba shi da laifi, mu ware marasa laifi mu sallame su. Waɗanda kuma aka same su da laifi, su ma mu duba mu ga in akwai sababbin shiga yanzu suka fara, sai mu musu nasiha, mu ba su shawarwari, mu kira iyayensu a zo a yi undertaking su karɓe su. Wanda kuma muka ga sun yi tayi, ana maimaita, ana yawan samun su a irin wannan, sai mu kai su kotu, alkali ya yi hukunci da hujjojin da muka bashi. In ya gamsu, amma bai gamsu ba, ya sake su, mu dai mun gama aikin mu, shikenan.
Muna godiya.
To, mun gode.